Duba ba, ya hauka. Dan Allah duba. Yanzu misali sai katanga ya faɗo wa mutum, shi kenan kuma a ce Allah.
To wani yaro ba an ce ma an binne shi can ba.
Wa zai je neman shi? Kai za ka je neman shi ko ni?
Wallahi sama yake ba rodi yake so. Hey!
Amin. Ba ga shagunan mu nan duka. Sai labari.
Ba wanda zai taɓa.
Ba komi, ba ko compensation ba za ba mu ba. Ko compensation ba mu da shi. Allah dukiyan wani.
Tunda an zo an duba wasu shaguna, duk an yi fenta su, an musu makin da an ce mu ɗaya ga sallah za a zo a rusa.
An tattauna da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a wannan time. Mun gaya mar ƙorafinmu, kuma ya gaya mana cewa ku je ku yi haƙuri. Ni na san Alaba, na san matsalan Alaba. Amma Alaba dole sai an gyara ta, kuma ni zan gyara ta, in ji shi. Amma idan har za a yi gyara, akwai kwamiti wanda yake ni zan naɗa, zai zama kuna ciki.
Sunana Hussaini Musa. Hussaini Musa.
Ok, Malam Hussein Musa, me za a ƙara akan wannan kasuwa ta Alaba Rago? Ana ganin ai akwai wasu kasuwanni ma sun taso waɗanda ake ganin kamar wannan yankin zai iya rayuwa ko da ba nan da waɗancan. Ya abin yake?
Ita wannan kasuwa ta Alaba Rago, duk mai hankali ya riga ya sani, duk mai harkar dabba, in dai Afirka kake, duk Afirka ba kasuwar da ta isa ta kwatanta kanta da kasuwar Alaba Rago.
Idan ana nufin dabba, wasu irin dabba?
Ana kawo rago, shanu, akuya, dukkanin har raƙumi ana kawo. Dukkanin irin abin da ake buƙata muna da shi. Wannan kasuwa tamu ta dabba Alaba Rago dai, ban taɓa zaton akwai wata kasuwa a Afirka da ta kai ta.
Na'am, ba ma ana maganar Lagos ko kudu ba.
Ba maganar Lagos ba ai. Yanzu haka ana ɗaukan kayanmu daga nan zuwa Ghana, Ivory Coast, Burkina Faso. Yanzu ana lodin mota aƙalla wani a sati sai a loda mota 10.
To, Amma duk da wannan gudunmawar da wannan kasuwa take bayarwa, sai gashi kuma ana cikin wani hali na rashin tabbas.
wanda ake ɗauka.
Me za ka ce akan wannan?
Wannan wani irin rayuwa ce muka tsinci kanmu. Kasuwa ce wacce take da albarka, wanda kuma rashin shugabanci ya kawo mana matsala. Shine mutane kullum cin dunduniya. Aƙalla dai babu state ɗin da babu state a Najeriya, state 36 nan, babu state ɗin da babu ba a kawo kaya nan. Kuma ko ina mutanen nan 'yan arewa da nan suka dogara. To idan aka wurin kasuwa, ina za a samu? Arewa ma ba ta samu zaman lafiya ba wallahi.
Na, idan wannan kasuwa ta samu.
Wallahi arewa ma ba ta samu zaman lafiya ba. Yanzu iya mutanen Katsina, mutanen Yobe, mutanen Jigawa, mutanen Kano, mutanen Bauchi, duka wannan state state ɗin na Najeriya, na gaya masu state 36, babu inda ba a kawo kayan mu, babu inda ba a kawo kayan mu.
Wato kasuwa ce da take riƙe mutane daban-daban kenan, wanda bai kamata a yi wasa da ita ba.
Kwarai da gaske, ba ma wai iya cikin gida Najeriya ba, ina gaya ma Kamaru, Ghana, Africa, mutanen dai Ghana, Ivory Coast, Benin, Chadi, duka wayannan mutane.
Chadi.
Sunana Alhaji Adamu Umar Katagum, chairman na Ram Section Committee na kasuwan Alaba Rago Market.
Okay. Me ke faruwa wannan al'amari na kasuwa, duk da dai daɗaɗɗen abu ne, a tun ma kafin shigowar wannan gwamnati an yi ta fafutuka, an yi ta faɗi tashi. Wani hali ake ciki a yanzu?
To, mu dai tun wancan lokaci, mu mutanen kasuwa wayanda suke da kadarori a kasuwa, Wayanda suka gina kasuwa suka bautawa kasuwa, kasuwan nan tun tana jeji in an ce kowa ya shiga ma bai shiga, iyayenmu suka zo suka yi bauta da ƙarfinsu da komun suka gina kasuwa har ta zo wanda aƙalla shekara 50. To abin da muke magana a kayi, na farko dai mun mutanen Alaba masu biyayya ne ga gwamnati, masu bin doka ne, kuma mun yadda muna son a yi gyara a kasuwanmu, musamman tunda muna nan Lagos kuma mun ga yadda gwamnatin Lagos take buƙatan gyara kasuwanni su zama cewan sun shigo tsarin kasuwanni na zamani. To alhamdulillah, wannan matsala da ta taso shekarun baya can kafin zaɓe, mun je mun zauna da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu lokacin gab da zaɓe, bai zama shugaban ƙasa ba. Mun yi kwamiti mun je mun zauna da shi. Ina ɗaya daga cikin wanda na jagoranci wannan tafiya tamu da kuma ainihin wanda ya mana jagora. Muka je muka gan shi, wato Sanato Kabiru Ibrahim Gaya. Mun tattauna da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a wannan tayam. Mun gaya mar ƙorafinmu, kuma ya gaya mana cewa ku je ku yi haƙuri. Ni na san Alaba, na san matsalan Alaba, amma Alaba dole sai an gyara ta, kuma ni zan gyara ta, in ji shi. Amma idan har za a yi gyara, akwai kwamiti wanda yake ni zan naɗa, zai zama kuna ciki. Akwai tsohuwar deputy wanda ake kiranta Adebule, shi yake gaya mana ya ce zai sa ta ta zama ita ce shugaban wannan kwamiti. In Allah da za a yi gyara wanda yake ba za a cutar da kowa ba. To alhamdulillah, abin da muka yi kenan da shi shugaban ƙasa lokacin daidai ana maganan zaɓe. Bayan wannan kuma muka dawo muka zo muka zauna da gwamnan Legas. Gwamnan Legas ya san matsalar nan, ya zo ya tadda ita shekara da shekaru muna yi. Ya kira mu muka je muka zauna kamar mu 14. Duk datan ya ɗauka. Yaya kuke so kasuwanku za a yi gyara? Muka ce za mun yadda. Za ku gyara ko kuma za mu gyara muku? Muka ce za mu gyara da kanmu. Ya kira wa'annan 'yan kwangila a wannan lokacin, ya tabbatar musu da cewa to fa mutanen Alaba sun yadda aikin nan za su yi da kansu. Saboda haka ku yi haƙuri, akwai wani wanda ake kiransa Otumba, ka yi haƙuri, mu gwamnati za mu samu wani abu mu taimaka ma sakamakon ka wahala shekara da shekaru akan maganan Alaba. Ku kuma mutanen Alaba ku tabbatar da cewan alkawarin nan da kuka yi na gyara ya iyu, kuma ku kawo mana masu gyara wayanda muka tabbatar da cewan suna da alaƙa da gwamnatin Lagos. To alhamdulillahi, bayan mun zauna mun yi wannan yarjejeniya da gwamna, mun fito, sai aka samu wasu daga cikinmu kuma haɗi da shugabanni, sai suka canja wannan tsari wadda muka yi da gwamna. Suka je suka yi wasu hidimomi nasu, aka je aka yi wani zane. Zanen da aka yi ɗin nan ba a zauna da mutane masu dukiya akan irin zanen da za a yi ba, an zauna da wasu 'yan tsirari, 'yan jari hujja. Suka yi wannan zane, suka je suka gaya gwamnati, ai mutanen Alaba ga abin da suka yarda da shi, wanda alhali wannan abun ba mutane ba ne suka yarda da shi, su suka yi wannan aiki. Suka je suka gabatar da wannan, su shiga nan su fita nan. So duk abubuwan da suke yi ba suna yi ba ne da yawun mutanen kasuwa. Idan sun je sun yi abu, su dawo su tara mutanen kasuwa masu dukiya, su gaya musu gashi kaza, gashi kaza, gashi kaza. Su ko mutanen kasuwa masu dukiya to su san to za a yi aiki, menene matsayinsu, yaya gurarensu yake. Ba a samu wannan ba. Kuma har yanzu aka zo aka fara aikin nan, ga matsayin da aiki ya kai, wanda in ka je za ka je ka gani da idonka wani ɓangaren da aka fara rusawa kenan. To shine a kayin wannan maganan da ya miki, mu muna nan muna ƙara kukanmu da nuna ƙorafinmu da kuma rashin amincewanmu. Mu mutanen kasuwa masu dukiya, masu kadarori, wanda suka bauta, wasu sun gada. Sakamakon wannan abu wasu sun mutu sakamakon rasa dukiyoyinsu da suka yi la'adadu, wasu kuma marayu ne, iyayen sun mutu. Wannan gurin shine wanda suke tafiyar da rayuwarsu da karatunsu da sauran abubuwansu. So an zo an rushe.
Kuma babu wani yarjejeniya tsakanin su masu wannan dukiya da aka rushe da gwamnati ko kuma da 'yan kwangila. So kaga wannan a zahiri wannan zalunci ne, wannan ba adalci ba ne. Kuma shugabanninmu suna ɗaya daga cikin wanda suka zalunce mu. Don me? Don sun yi wannan abun ba da yawun ainihin yaddan mutanen kasuwa ba. So abin da muke kira ga gwamnati har yanzu muna nan muna kira a dawo kan tsarin waɗanda suke da dukiyoyi su shigo cikin wannan duk tsarin da za a yi, duk yarjejeniyar da za a yi, to da su fa ya kamata a yi. Ba yarjejeniya da aka yi da shugabanni wannan can tsakaninsu ne na shugabanni. A ƙa'ida ma na gaskiya, ai shugabanni kan su tsaya a matsayinsu na shugabanni, su shaidu ne na abin da aka yi da talakawansu, su zama shaida, amma hakan bai samu ba. To saboda haka mu muna nan har yanzu akan bakanmu, muna buƙatan adalci a gurin gwamnati ta tabbatar da cewa wannan aiki da za a yi ba jayayya muke da shi ba, amma akwai hakkinmu wanda dokan ƙasa ta yadda. Ka zauna ka gina guri shekara 50 da dukiyoyinku, akwai hawa biyu, akwai hawa uku, babu irin ginin da babu, an zo an rusa. Kuma aikin nan kasuwan za a yi gaba ɗaya. To saboda haka wannan wanda aka rusan tukun, menene matsayin mutanen waɗanda suke da wurin kafin a je wani, kafin a shiga wani ɓangare? Saboda haka wannan shine kukanmu da muke kai wa gwamnati, muna kuma roƙon a yi mana adalci. Dan muna gwamnati ne yanzu ta dimokuraɗiyya, ba doka, ba gwamnatin soja ba ne balle a ce doka za a kakama muku da ƙarfi. Ita kuma dimokuraɗiyya daman abin da ta gada kenan, a duba a ga menene abin da mutane suke so wanda zai amfane su, a taimaka musu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayani ya yi sosai.
Sunana Abdulrahman Adamu ɗan Alhaji.
Na'am.
Ni na gaji harkar fatomanci ne, amma yanzu ina harkar saniya da kuma sai da abincin dabbobi.
Na'am.
To alhamdulillahi ala kulli halin, sai dai mu yi wa Allah godiya tunda mun tsinci kanmu a halin da ba mu taɓa tunanin za mu tsinci kanmu a haka ba. Mu dai kasuwan nan gadonta muka yi. Yanzu kamar ni, kaga na ga babana ya gaji kakana kenan, ni hawa uku ne. Kuma alhamdulillahi ni ne jagora yanzu a ɓangaren abin da aka bar mun da ni da 'yan uwana. To matsalar wannan abin da ya fara sa mu cikin wannan matsalar rashin shugabanci a kasuwa. Waɗannan shugabanni da aka sa a gaba sun ci amanar mutane. Tunda matsalar da ta taso da farko, mun je mun samu ubanmu gaba ɗaya, mai girma Sarkin Hausawa Alhaji Aminu Yaro Idris Dogara. Kuma ya ba mu shawarwari irin ta ɗa da uba. Kuma alhamdulillah har yanzu muna nan akan wannan shawarar da ya ba mu, ba mu sauka ba. To Allah da ikonsa muna zuwa gurin mai girma Sarkin Fulani, tunda da aka samu wannan rusau, Allah ya saka mai da alheri, ya zo da jama'arsa, ya zo ya jajanta wa mutane, kuma ya alƙawarin cewa in Allah ya yarda babu wanda zai rasa dukiyarsa, za su bi ma mutane hakkinsu. To babu wani abu da ni zan ce sai dai in yi kira da uwayenmu sarakunan nan, mun san suna yi, don Allah don Annabi su ci gaba da ƙoƙari, su kuma ci gaba da bibiyar wannan abun. Tunda abun da ake yi da su watakila daban, abun da kuma waɗannan Yarabawa na ƙasa nan wanda suke kamar ciyaman na LCDA, kamar shi uban ƙasa Raji Jafo. To muna jin maganganu kala-kala. Yanzu dai ma halin da muke ciki ba mu ma san takamaimiyar gaskiyar magana ina take ba. Tunda an zo an duba wasu shaguna, duk an yi fenta su, an musu makin, da an ce mu ɗaya ga sallah za a zo a rusa, har yanzu dai shiru. Kuma jiya an naɗo wani kwamiti ya zo akan cewa mu kwantar da hankalinmu, kawai fensin za su cire katanga. To
Kana nufin yanzu kuna tsoron ainihin mamallaka wannan kasuwar da suka yi bauta, suka yi gina ta shekara da shekaru, suna cikin tsoron ɗarɗar kasuwar za ta suɓuce a hannunsu kenan?
Wannan gaskiya ne, har ni kaina a cikin wannan tsoron nake. Dan yanzu haka da nake ma wannan magana ina da buhu ya kai 3,000 na abincin dabbobi. Ko da yaushe ina tunani za a iya zuwa da daddare ne, za a iya zuwa da rana ne, za a iya zuwa da kowane lokaci ne a zo a rusa. Tunda 'yan uwanmu, abokananmu a baya an zo an rusa, wasu sun rasa wake, wasu sun rasa shinkafa, wasu sun rasa ma kuɗinsu. To mu wannan fargaban da tashin hankalin da muke ciki shine damuwa.
Ba komi, ba ko compensation ba za a ba mu ba. Ko compensation ba mu da shi. Kalla dukiyan wani.